آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yardansa da ikonsa da ya kaddara haɗo mu a wannan rana ta yau al-ahad, a yau 26 ko ga watan Dhulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira 1443 daidai, wanda wannan shi ya daidai da kalandan Gregory, yau 26 ga watan 6 2022. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu mu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, ta'alifin babban malami Fadilatu Sheikh Al-Allama al-Muhaddith al-Shahir al-Sheikh Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma wancan mako biyu, don makon da na shuɗe ba mu yi karatu ba saboda matsar ko ruwa. Don haka makon da muka yani karatu na ƙarshe ne mun tsaya a ƙarshen wasu hadithai daban waɗanda suka taho da falalan Uthman bin Affan radiyallahu anhu, wanda a ƙarshen wannan fasali na hadithai wanda suke bayani game da falalan Uthman mun ka tsaya. Haka ne ko? Za mu tashi a sabon fasali, faslun fi khilafatihi radiyallahu anhu. Haka ne? Fasali cikin khalifancin Uthman bin Affan radiyallahu anhu. A nawa ai shafin daban, ban sani ba, ku tambayi wanda suke. Eh, to 100 1 124, 124 kace 124. Tayyib, shafi na 124, farkon ne ko tsakiya ko to daga sama, an gani ko? Tayyib. To ya ce faslun fi khilafatihi radiyallahu anhu, fasali game da khalifancin Uthman bin Affan, Allah shi kara masa yadda. Mala ya ce buyi abil khilafati ba'da dafn Umar bi thalathati ayyam, wato an yi ma Uthman bin Affan mubaya'a da zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kam الثالث na uku ko, ba'da dafn Umar, bayan an binne Umar, bi thalathi layalin, dare raki guda uku. Wato bayan an binne Umar kana cewa da kwana uku an kai ma Uthman bin Affan mubaya'a da zan khalifa bayan Umar na uku kenan. Faruwi anna nasa kanu yastami'una fi tilka al-ayyam, an ruwaito cewa lalle mutane tun daga sa'ad da tun daga randa Umar ibn al-Khattab ya amsa kiran ubangijinsa, mutane sun kasance yastami'una fi tilka al-ayyam ila Abdurrahman ibn Auf. Yastami'una huna ay yadhhabun, sun kasance suna haɗuwa suna tafiya a cikin wayannan 'yan kwanuka zuwa gurin wa? Ila Abdurrahman ibn Auf, zuwa ga Abdurrahman dan Auf. Me suke zuwa gurin shi? Yushawirunahu, suna shawara da shi, wa yanajawnahu, kuma suna ganawa da shi akan abin da ya shafi mai wa zai zan khalifa na gaba. Fala yakhlu bihi rajulun dhu ra'yin, babu wani mutum mai hankali, shine dhu ra'yin, mai hankali mai sani ya kamata, wanda zai keɓanta da Abdurrahman dan Auf, fa ya'dulu bi Usman ahadan, ya daidaita Usman da wani. Wato duk wanda ya gana da Abdurrahman dan Auf, kowa na nuna dai caffansa ne gawa Usman Ibn Affan, kowa na nuna karkatuwansa zuwa gawa, zuwa ga Usman dan Affan. Walamma jalasa Abdurrahman lil mubaya'a, lokacin da Abdurrahman bin Auf ya zauna dan yin mubaya'a, hamidallaha, da farko sai gode ma Allah, wa athna alai, kuma ya yabo ga Allah, wa qala fi kalamihi, sai ya faɗi a cikin maganarsa ya ce inni ra'aytu an-nasa ya'bawna illa Uthman, lallai ni na ga mutane suna ƙin kowa face Uthman, na ga mutane suna ƙin kowa face Uthman, ma'ana ya zama khalifa na uku bayan Umar. Kuna fahimta? Wannan ga wata ruwaya kenan inda aka tsaya kenan. Kuna fahimta? Kenan mutane dai mafi yawancin mutane sun karkata zuwa gawa, sun karkata zuwa ga Uthman bin Affan.
Akhrajahu Ibn Asakir. Ibn Asakir ya fitar da hadithi an al-Miswar bin Makhrama, daga Miswar dan Makhrama, wannan hadithi kenan. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya yace amma ba'du, shi wa kenan in kuna fahimta? Abdurrahman ibn Auf. Bayan ya gode ma Allah, ya yabo ga Allah, sai ya ce amma bayan haka, ya ce ya Ali, ya kai Ali, fa inni qad nazartu fi nas, lalle ni Abdurrahman na yi nazari a cikin mutane, na yi dubi, na yi observing, na yi examining ɗan mutane, falam arahum ya'diluna bi Uthman, amma ba na ganin suna daidaita wani da Uthman, duk kusan sun karkata zuwa ga Uthman. Ya gaya masa Sayyidina Ali, ya ce saboda haka ya kai Ali, fala taj'alan ala nafsika sabila, kar ka kuskura ka sanya ma kanka wani hanya na zargi. Tun mutane sun karkata zuwa gare shi, to ni na ganin kar ka ba kanka, kai ka sanya ma kanka hanyar da ya sa mutane su me su zarge ka. Thumma akhadha bi yadi Uthman, bayan Abdurrahman bin Auf ya gama yi ma Sayyidina Ali magana, sai ya kama hannun Sayyidina Uthman, faqala, yace nubayi'uka ala sunnati Allah wa sunnati rasulihi, mun yi maka mubaya'a ya kai Usman a bisa sunnan Allah da kuma sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam, wa sunnatul khalifataini ba'da, kuma mun yi maka mubaya'a a bisa sunnan khalifofi guda biyu waɗanda suka zo bayan manzon Allah sallallahu, su ne Abubakar wa man wa Umar. Fa baya'ahu Abdurrahman, sai Abdurrahman yayi ma Sayyidina Usman mubaya'a, wa baya'ahu al-muhajirun wal ansar, sai waɗanda suka yi ƙaura daga Makka zuwa Madina da manzon Allah, sahabbai manya hadda ma na Madina, duk suka yi caffagawa ga Usman ibn Affan. Ina ba mamta, kun ga inda ake zaɓen shugaba a cikin ruwan sanyi, ba faɗa, ba komai, ba hatsada, ba hamayya, ba kwaɗayi, ba komai, sai dai ainihin fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muwafaka. Ina fatan mamta, Allah ya samu dace. Wa akhraj Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya fitar da hadisi an Anas, daga Anas, qala Anas yace arsala Umar ila Abi Talha al-Ansari. Wata rana Umar, koko in ce Umar ya aika zuwa ga wannan babban sahabi Abu Talha al-Ansari, qabla an yamuta bi sa'atin, kafin Umar ya mutu da sa'a ɗaya, ya aika a kira wannan babban sahabi Abu Talha al-Ansari. Faƙala, da ya zo sai ya ce masa kun fi 50 min al-ansar, ya kai Abu Talha, ina so ka zamo cikin mutane 50 na daga mutanen Madina, ma'a ha'ula'in nafar, tare da wa'ancan jama'a, ashabu shura, ashabu shura, na ka kasance ainihin wato a cikinsu. Fa innahum fi ma akhsib, lallai ni cikin abin da nake tsammani, sai jami'una fi baitin, da sannu za su yi taro a wani gida. Don haka in suka zo taron nan a wani gida, ina mai umurtanka ko bayan rasuwana ne, faqum ala zalikal bab, ka tsaya a bisa wannan ƙofa, bi ashabika, da mutanenka. Fala tatruk ahadan yadkhulu alaihim, kar ka bar wani wanda ba su ba ya zo shiga gurinsu. Wala tatrukuhum yamdi al-yawm ath-thalith hatta yu'ammiru ahdahum, kuma kakka bari kwana 3 daga rasuwana ya wuce a kansu face sun zaɓi ɗaya a kansu ya zama shine khalifa. Umar da yake ba da wannan kamar mai kenan wasiya. Abu Talhatan Ansari ismul kunya ne, mi a sunansa sosai, waye sani? Waye san sunan Abu Talhatan Ansari? Sunansa Zaid ibn Sahlin ibn al-Aswad al-Khazraji al-Bukhari. Sunansa Zaidu ɗan Sahal ɗan al-Aswad ba Khazraje, sannan kuma mutumin Bukhara, garinsa ɗaya da Imam al-Bukhari. Kuna fahimta? Wato babban jarumi ne wannan. Kadiba cikin tarihinsa cikin littafin Rijal wa Nisa Haular Rasul, manzo Allah ya ce la sautu Abu Talhat al-Ansari La sautu Abu Talhat al-Ansari afdalu min 1000 rajulin. Muryan la sautu Abu Talhat al-Ansari fil jaysh, muryan Abu Talhat al-Ansari a cikin runduna ya fi mutane 1000. Ga wani kauli ya ce la sautu Abu Talhat al-Ansari fil jaysh ashaddu ala al-mushrikin min 100 rajulin. Muryan Abu Talha a cikin rundunar musulmi ya fi tsanani akan mushrikai fiye da mutane 100. Ba ƙaramin jarumi ba ne. To kun ga fa'idan da ya sa Umar ya ce lallai da sannu a cikin abin da ke tsammani za a yi taro, mutane za su taro, kamar yana cewa bayan rasuwa na za a yi taro a wani gida, bai ce ko wani gida ba ne, amma dai in kana raye to ina so ka kasance a cikin waɗannan mutane guda 50 ɗin tare da waɗannan ashabu shura, lallai su za su haɗu a wani gida. To da sun fara mitin, kar ka bar wani wanda bai cikinsu ya zo daga waje shiga, sannan kar ka bari kwana 3 ya wuce da rasuwa na face ka tabbatar da an sun zaɓi ɗaya daga cikinsu ya zama shine khalifa na. Ya jama'atul muslimin, akwai faɗa nan, akwai hamayya, akwai zanga-zanga, akwai ƙiyayya, ba komai. Kun ga a wata ruwa da muka karanta da farko ya ce masa Sayyidina Ali mai kar ka sanya ma kanka hanyar zargi, domin na ga mutane sun riga sun karkata ga Usman. Tun suka ga Usman shikenan. Usman ya je ya ba su kuɗi kamar yadda ake ba da kuɗi yanzu? La, subhanallah. To ashe abu ya koma ya zama na kuɗi, to ba dan Allah ba ake yi, an kama duniya kawai ake ma. To wanda ko zai abu don duban duniya, kana ganin zai kula da rayuwarka, zai damu da rayuwarka? Ba muna generalizing ba ne, lakin aksar mafi yawa ba Allah ne gaban su, duniya ne kawai gaban su, samu duniya kawai. Ya rage namu mun bari Allah ya tsare, ba fata nake ba, Allah kada ya, amma muka saka muka bari abin ya kubce mana, to za mu yaba wa ake cewa za mu yaba ma ayan zani. Ana cewa mutanen arewa, mutanen arewa. Me yasa aka fi relating cewa mutanen arewa, mutanen arewa? Saboda in ka ce kashi 90 ko 95 na arewa menene? Musulmai ne. Haza huwa. To amma yau mun bar abin ya lalace, kowa ba mu da alƙibla, ba mu da focus, ba mu da direction, kowa abin da ya ga dama yake yi. To Allah ko ba zai bar mu haka ba, Allah ba zai taimake mu ba in ba mu haɗe mun zan abu ɗaya, mun zama tsintsiya maɗaurin ke ɗaya ba. To da sauransu. Mamman Shata mawaƙi yana wani waƙa yana cewa mu taru mu farka ɗiyan arewa, mu bar bacci, mu san bacci menene aikin kawai ne. Sai ce ana so a taɓa mu 'yan arewa a menene, ana tsoron manyan mutane. Ka ji abin ce? Mu taru mu farka ɗiyan arewa, mu san bacci aikin kawai ne. Sai ce ana so a taɓa mu 'yan arewa. In ya ce mu 'yan arewa, wa yake nufi? 'Yan arewa, amma me? Aha, ka ji maganar kenan. Sai ce amma ana jin tsoron manyan mutane. Su ya manyan mutanen? Sardauna Sokoto, Allah ya ji kan rahama, Abubakar Tafawa Balewa, Ribatu, Aminu Kano, gas nan nan gas nan civilians kenan. Ka komo zuwa sojoji, Janar Hassan Usman Katsina, wargi guri yake samu. Ya sunan shi Shuwa, wanda aka kashe shi, Mamman Shuwa, gas nan ne da yawa nan dan gas nan Shehu Musa Yar'adua da sauransu duka ana jin tsoron wa'annan. In ka dawo cikin politicians ɗin kuma normal, ka ce kamar dan masanin Kano, da shi ya ɗan rage a cikinsu, shi ma Allah ya karɓa abinsa. Ya zama na taɓa muku labarin abin da ya faru ko a biyu ke ko na caci da aka so a yi. Aha, an yi cocin har yanzu an yi kuma ba za a yi ba insha Allah. To yanzu da ya ce ana so a taɓa mu 'yan arewa, ana tsoron manyan mutane. Yanzu ina manyan mutane suke? Sun tafi. Akwai wanda suka ɗan rage ɗan firfishin su, amma ba su iya tasirantuwa, ko sun yi ba za su, saboda mafi yawanci duk an lalace, kwaɗayi da sauransu. Don ko da kwaɗayi ba ya ce da me Da wulakanci. Allah ya sa mu gane wannan mu dawo. Abin daban daban tausayi wallah, kuma daban haushi, kuma daban tausayi ta wani ɓangare. Allah ya sa mu gane. Abin daban tsoro wallah. Kullum kisan mutane karuwa yake yi, kullum insecurity ƙara ma abin ma ƙara ma, sai kamar rasa yadda sai dai ka shiru kawai wani lokaci ma. Kullum abin ƙara lalacewa yake. Yanzu ku dibi mutanen nan da an kai kidnapping su tun lokacin da bom ya tashi na jirgin ƙasan nan. A cikin su ba ashe mutane 10 ne ma aka sallamo su. Su ma wani bawan Allah ne ya ƙoƙari ta hanyar da ya abubuwa aka samu, shi ma on held ground Allah ya masa mawafaka aka samu wajen mutane 10 aka sallamo su. Yanzu sauran mutane guda 50 ko da ɗaya ne ko 50 suna gurin su. Wanda suka je can ya gane ma idansa, ya ce wani mutanen fa yana jin tsoro kada wasu ma su mutu da yawa, saboda ya ce wasu macizai na saran su, wasu suna aman jini, wasu ba su da lafiya, wasu ma yana ganin kaman wannan aka ce za a ɗan ƙara sati ɗaya biyu kamar ma kila ma su mutu inda ba wani ikon Allah ba. Ya ce ma'atar musulmi mafiyanci su waye? Ya ce ma'atar musulmi shugabannin mafiyanci sun damu da wannan, sun tafi abinsu kawai, neman shugabanci kawai suke, ba ruwansu. Wancan kuma can kun san abin da aka ce daji, daji gini ne haka, filin Allah ne. Kamar yan an yi ruwa ko ba a yi ruwa ba yau tun da safe har zuwa mai. To yanzu ka kaddara kai kana cikin ɗaki ma ruwan yana iska, kana jin tsoro, kana kulle ko abin nan kada ruwan ya shigo ya maka abin nan so. To ka kaddara mutum na daji a filin Allah zamani, kuma ruwan na zubowa, ya kace tsammani maza da mata. Amma mutane ba wanda ya damu, mafi yawancin mutane ba damu da wannan ba, ba ma magana kamar ba mutane ba. Sannan kuma mutane saboda rashin tsoron Allah da kwaɗayi na banza wanda zai kai mutum ya baro, kawai kwaɗayin abu ake nema a samu. Wani mutane kamar ma kawai they are just bygones ma kawai, ko ma su mutu ko su rayu ma an mamanta da maganarsu. Kana ganin Allah zai bari? Bayansa ne ba. Wata 3 yau 20 da nawa? 26. Abin ne ya faru train ina jin tsakanin 28 ko da 9 watan March. To ga shi yau 26, in ka ce saura kwana 3 ya cika wata 3, su cika wata 3 a hannun mutanen nan. Me aka yi? Azumi. To azumin ma malam ka ce suka yi, wa sani ko sun yi azumin? Wanda ke cikin wani hali ta ina zai azumi? Ka kaddara da me zai sahur, ka kaddara da me zai yi me buɗe baki. Maza ma da sauƙi sauƙi, mata ba suna cikin na matsala. Mace tana cikin al'ada ko a gida kana tausaya mata yanayin da take ciki. Kaddara mace kawai tana cikin daji, wasu tsofaffi ne ma, wata shekara 70 da wani abu, wasu sun haura 60, wasu ga nan dai a cikin dajin Allah, ba damu ba, ba wani abu. Allah ya tsare, Allah shi mana muwafaka. Tayyib, ya ce wa fi Musnad Ahmad an Abi Wa'il, ya zo a cikin Musnad na Ahmad daga Abi Wa'il, qala Abi Wa'il ya ce qultu li Abdurrahman ibn Auf, ya ce nace ma Abdurrahman ibn Auf, kaifa bay'atum Uthman wa taraktum Aliyan? Ya akai ya kai Uthman kuka yi ma Uthman mubaya'a amma kuka bar Ali? Kun gane magana? Kun gane magana? Shi Abi Wa'il ya ce na zo ce ma Abdurrahman ibn Auf, ya aka yi kaman bai ji daɗi ba, ya aka yi kamar yaya aka yi haka, kun kai ma Usman mubaya'a ya zama khalifa na uku bayan Umar, amma kuka bar Ali. Kuna fahimta? Qala, sai Abdurrahman ya ce musu, ma zambi, ya ce ni azzunubi na. Kaga sanya alamatul istifham, question mark, ni azzunubi na a ciki, ma'ana ni an laifi na. Sai ce saurara ka ji, qad bada'tu bi Ali, na fara da Ali, na gana da kowannensu a kaɗaitakansa, na fara da Sayyidina Ali. Fa qultu, sai nace masa, ubayi'uka ala kitabillahi wa sunnati rasulihi wa sirati Abi Bakr wa Umar. Ka yadda ya kai Ali mu yi maka mubaya'a akan tafarkin Allah da na manzansa da kuma ainihin tafarkin Abubakar da Umar? Ka yadda in maka mubaya'a akan wannan? Kun ga sai alamar tambaya ko? Faƙala, sai ce fi mastata'tu, cikin abin da nake iyawa. Ku gane an san da ya bayar. Ya ce ya kai Alai, ji Abdurrahman bin Auf, ka yadda in maka mubaya'a a bisa sunnan Allah, mana tafarkin Allah Da kuma tafarkin manzon Allah sallam da tafarkin Abubakar da kuma Umar, ka yadda? Sai ce eh, cikin abin da nake iyawa. Kaga amsan bata zama eh yawa, akwai dan abin nan. Sai ce cikin abin da nake iyawa. Kuna ji? To sai ce bayan ya bani amsa, sai kuma ainihin na samu sai thumma aradtu zalika ala Uthman, sannan na bayyana irin abin da na bijiro shiga tambayan da na bijiro shiga sayyidina wa Ali, na bijiro shi ga Uthman. Shi Ali ya ce eh, cikin abin da nake iyawa. Amma da na bijiro da shi ga Uthman, fa qala na'am, ya ce eh. Na wanne ya fi ƙarfi? Na Uthman ya fi ƙarfi. Ku yanzu magana Abdurrahman bin Auf ya ce masa Sayyidina Ali, ka yadda in maka mubaya'a a bisa sunnan Allah da sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam da tafarkin Abubakar da Umar? Sai ce cikin abin da nake iyawa. Kaga bai ma ce eh ba, ya ce cikin abin da nake iyawa kenan ko wasu abubuwa kenan abin nan. Amma da ya bijiro da irin tambayan zuwa ga Sayyidina Usman, ya ce ka yadda in maka mubaya'a a bisa sunnan Allah da sunnan manzansa da tafarkin Abubakrin da tafarkin ainihin Umar? Qala na'am, ya ce eh. Nawa ya fi ƙarfi kenan? Usman. Kuna fahimta? Shi yasa ya ce ma Abi Wa'il, ni azunubi na ka zo kana so ka ce kamar na abin, ni azunubi na in baka sani ba ga abin da ya faru. Na gana da su biyu, na keɓanta da kowanne daga cikinsu ne mai wannan magana. Shi sai na ya ce cikin abin da yake iyawa. Shi ko Usman ya ce eh. So ashe wanda ya ce mun eh shi ya fi ƙarfafa ni, sai shi zan ma mubaya'a. Kuna fahimta? Kamar yanzu ne ka ce wa yadda ni a matsayina na wakiltar jama'a musulmi, wa yadda daga cikin musulmi mu yadda mu zaɓe shi ya mulki tsakanin shi da Allah, ba cin ba hamayya, ba zalunci, ba cin hanci, ba kuma tsakani da Allah, wa yadda? Zaka ga kowa ya ja da baya, saboda kowa san manufar shi ba haka ba ne. Sai dai kila wasu ɗirara wani zai ce shi, to sai a mai addu'a ce Allah ya taimake shi akan haka. Kuna fahimta? Tayyib. An da yanzu ne irin mutanen mu ne yanzu da sai a ce a ba shi kawai, ai abin da ya sa sai na Usman ka san mai kuɗi ne, ya ba shi kuɗi ne. In yanzu ne ba, wallahi yanzu mutane yanzu mugun mai ake cewa mugun zato, zace zacen abin nan, ai kai ba ka san mai kuɗi ne, ya ba shi kuɗi ne, tun da gaje yana mai ya ba mutanen mu. Malami ya yi kuka saboda tsoron Allah, an ce wannan kukan munafinci ne. Iyi Allah ko malam Allah wallah, ɗaya daga cikin manyan malumanmu ya yi kuka more than 30 years ago, lokacin ana ma Kaduna local government, ba ma Kaduna North da South ba, Kaduna local government, aka yi zaɓe na ciyaman fa, na ciyaman. An fito za a yi zaɓen ciyaman, kafiri guda ɗaya ya tsaya, musulmai wajen guda kusan shida ko bakwai. A Sheikh Abubakar Gumi ya tara su, Allah ya ci kan malam, ya ce abin da ya kamata, kun ga wa'annan maƙiyanmu, kun ga sun tsaye da mutum ɗaya, yanzu ku kai wani alhaji wani alhaji alhaji, kowannen ku yana da mabiya. In aka zo zaɓen nan kowa zai tsaya gurin wanda yake bi ne, kowane mabiyi zai bi shugaban shi ne. Su ko wa'ancan za su dunkule su kafiran su kaɗa ma wancan. Kun ga ƙarshe ku za ku yi shattering votes ɗinku ne, ƙuri'unku su lallace a banza don ku ɗaiɗaita su maimakon ku dunkule su guri ɗaya. Su ko wancan sai abin nan aka fara, a mu gaskiya malam dai malam shi ba ɗan siyasa ba ne, malam mai gane waye waye waye, shi kenan malam ya ƙyale su. Aka zo aka yi zaɓe, wallahi shi ya ci, kafirin ya ci. Wannan makon ba ni mantawa, ina ɗan ƙarami lokacin mun je sallah masallacin Maiduguri Road, Allah ji kan Sheikh Zuwa Abubakar ya zo, abin da zai fara ya ce yanzu abin da za mu yi kenan, sai fashe da kuka. Ya fashe da kuka sosai, da aka ji murya ke kuka sosai, murya sosai. Amma wasu kafin ana ida sallah fito fito, kai da Allah kai da Allah muna kuka muna binci ne. Allah ya sauke. Don da haka muka ce za mu ci gaba, wallahi we are yet to come.
Ji bature, wallahi bangan bangan banza muke yi kawai. Inda ba za mu sa Allah a gaban mu ba, shine focus ɗin mu, to mun shiga uku. Allah ya tsare mu shiga uku. Kun dai ga wannan abin yanzu ya sai nuna mana ainihin abin da ya kamata. In kuma ba mu san lokacin ba za mu yi ba, to kuma al'amarin kuma ba mu san yadda za yi ba. Har yanzu ba wani ma wani alaman a ce alistima, taro na yadda za a dunkule, babu. Kowa kowa ya abin nan, kuma irin kamar wancan ne yake so ya faru yanzu. Ba ruwana ni maganar siyasa ma ta ni abin ya fita mun ma daga rai, tun da na gane abin ba Allah yake nufi ba kawai. Ni dai nasihan da malami na mun ina na akai, wallahi ba zan taba barin yin kada ƙuri'a ba. Zan kada ƙuri'a, amma zan tsaya in yi magana game da wani ban kuma yi. Saboda na kula focus din ba Allah ba ne, wani abu ne kawai duniya ake ne. Yanzu abin da ya faru, wayannan mutanen, wani mutum ɗaya ne aljihun baya, ai kun gane, shi ne ya fito neman shugabancin ƙasa a wata fati wanda fatin ma ba ta daga cikin abin nan son su. Amma yanzu abin da suke yi shine yanzu kawai maimakon su ɓata ƙuri'unsu su zaɓi wani daga cikin namu, goma sun kaɗa sun zaɓi wancan, ko bai ci ba ma ƙuri'unsu ma ya tafi a banza, ya fi da a ce su zaɓi wa'annan. Kuma abin da suke ta yi kenan a cikin gurin ibadunsu. Wa alaikum salam.
Akan kalma yanzu gare mu ɗaliban ilimi, wannan dalili ne ku ce ba za ku ce wane ba, kuma ku kun san wanan nan akwai wane ya fi wane. Wannan dalili ne a musulunci? Idan har kai kai haka, wancan ya haka, wancan ya haka, shikenan wancan matsala da ta samu su Dokta su Abubakar kuma suke kuka, to yanzu ma ta zo za ku fara kuka kana.
Gaskiya haka, kamar yadda kace haka ne, ba dalili ba ne gaskiya, ba dalili gaskiya. Amma ni dai kawai na yadda haka ne, ba dalili. To.
Tun da aikin nan don Allah ake yi, hakkinka ne akan hakkin kujerar nan da ka hau.
Na'am.
Mai kujerar nan kowa ya san me yake cewa, me yake yi. Hasali ga kaza da kaza, ku malaman nan dai da kuke wargajewa, ku za ku zo ku yi mitin. Ko mutum ya yarda ko kai ya yarda, ku sauke haƙƙin da ke kanku. Mun yi deciding a zaɓuwa ne domin dalilansa kaza. Wannan rayuwar da kake kallo ita ɗaya ce, wallahi ba za a ƙara masu ka ɗaya ba balle kwana ɗaya. In dai don Allah.
Wannan shawara mai kyau ce. Allah ya sa maluma na su kira taron. Eh, ba ai addu'a ce mai kyau. Allah ya sa su kira taron. Eh, tayyib. Wa yarwa arwato hadithi ko cewa anna Abdurrahman, hakika Abdurrahman, qala Usman, ya ce ma Usman fi khulwa, a keɓe. Abdurrahman ya ce ma Usman, in lam ubayi'uka, idan ban yi maka mubaya'a ba, faman tushiru alayya, to wa zaka nuna mai mubaya'a? Kun gane hikiman Abdurrahman bin Auf? Ya samu ɗaya daga cikin top contestants na me, na khalifanci, shi daga cikin su. Kaga hikima ne. In ban yi ka mubaya'a ba, wa kake mun ishara ga yi mubaya'a? Kuna fahimta? Ya ce masa Sayyidina Uthman, barka ji, saboda su don Allah suke yi, ba irin duniya ba ne kamar yanzu. Da ya ce mai haka, faƙala, sai ce Ali, sai ce Ali, in ba ka yi mun mubaya'a ba, in kana neman shawara na, wa ya kamata ka yi ma mubaya'a? Ali radiyallahu anhu. Kaga ba hamayya kenan. Ali, in dai baka mubaya'a ba, kamar yadda ka tambaye ni, ka zaɓi Ali. Bar ku ji kuma. Wa qala li Ali, sai kuma ya keɓanta da wa? Ya keɓe da Sayyidina Ali. Abdurrahman sai ce ma Sayyidina Ali, in lam ubayi'uka, ya kai Ali, in ban yi maka mubaya'a ba, kai Ali, ka zama khalifa, faman tushiru alayya, to wa kake min ishara zuwa ga mai mubaya'a? Qala Uthman. Kun ji tsantsan imani, don Allah ake, ba don duniya ba. Inda mu ne yanzu, wani zai ce a in dai ba ni ba kakkai ba kowa. Ai mana mutanen mu yanzu ba in ce in bai muka wa kace a gaskiya ba kowa, ni dai ni ne. Wanda ya ce shi ne. Ya jama'atar musulmi, kun ga muna da gyara fa wallah. Bai kamata mu dinga karanta wannan muna tafiya ba. Kun ga kamar za abin ne ya zo akan gaba so sai mu dinga ayo, mu dinga tambayar kanmu, ya mu muke yi yanzu? Ko da dai an yadda it's not a purely Islamic state, an yadda, amma kai musulmi ba za ka yi abin da Allah ya dora maka ya ba, gurgure abin da ka iya, sauran ka ban ma Allah ya cika maka sauran. Kuna fahimta? Summa da Zubair, har yau bai tsaya a nan ba, Ya fara da top contestants waɗanda ɗaya daga cikinsu ake fatan ya zama mai khalifa, kuma ya ji ta kowannensu ba hamayya. Kowannensu ya ce in dai bai mai baya ba, ya yi ma ɗan uwansa baya. Kowanne haka ya ce, Usman ya ce ya yi ma Ali, Ali ya ce ya yi ma Usman. To bai tsaya a nan ba, ka san bai kamata ka takaito a nan ba, sai ka je kuma ka ƙara expanding ɗin abun, ka fara tambayin wasu mutane ma'abota wato mutunci da alfarma. Summa da'a Zubair, sa'annan sai Abdurrahman bin Auf ya kira Zubair bin al-Awwam, kusan ɗaya daga cikin manyan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakar su ce in lam ubayi'uka, ya kai Zubair, in ban yi maka mubaya'a ka zama khalifa ba, faman tushiru alai, to wa kake min ishara zuwa ga in ma mubaya'a? Qala, sai ce Aliyun au Usman. Yace kayi ma Ali ko Usman. Ku ji da Allah ke hada zukatansu. Shine na uku da Abdurrahman bin Auf ya tambaya, ya ce kai Zubair bin Awwam, in ban yi maka mubaya aka zama khalifan manzon Allah ba na uku, to wa kake min ishara in yi ma mubaya'a? Sai ya ce Aliyu ko Usman. Ya daidai ko bai daidai ba? Tayyib. Har yau Abdurrahman bin Auf bai tsaya a nan ba, sai tafi kuma zuwa ga wanda ke cikin sahabban. Sun da'a Sa'adan, sai kira Sa'ad, mana Sa'ad bin Abi Waqqas. Faqala, sai ce man tushiru alai, ya kai Sa'ad, wa kake min ishara in yi ma mubaya'a? Fa amma ana wa anta fala nuriduha. Amma kafin ya bashi asa sai ce ka sani Sa'ad, da kai Sa'ad dan Abi Waqqas, da ni Abdurrahman bin Auf, da ni da kai ba ma neman khalifanci. Saboda ka yanzu ina neman shawaran ka ne, wa kake min ishara zuwa ga imam mubaya'a? Fa qala, sai ce Uthman. Kaga yanzu ka diba kamar ƙuri'a ake yi fa, amma irin kind of psychological ƙuri'a ake yi jin mutane ko an fara da su contestants din, sai aka ɗan ƙara ɗan buɗawa zuwa ga sauran ma'abota ra'ayi, masu hankali, masu falala. To yanzu in ka gula sai ka Sayyidina Usman ya ɗara Sayyidina Ali kenan. Sauran duka sauran kowa na cewa ko Aliyu kowa ko Usman. Amma da ya tambayi Sa'ad bin Abi Waqqas kuma ya tabbatar da cewa da shi Abdurrahman mai tambayan da shi wanda aka tambaya ce mu ni da kai ba ma neman khalifanci, to wa kake min ishara umma mubaya'a? Fa qala, sai ce Usman. Kaga yanzu da wannan sai na Usman ya ɗarawa, ya ɗara Sayyidina Ali. Sun mastashara Abdurrahman al-A'yan. Har yau bai tsaya nan ba, sai tambayi sauran jama'a, don ba a takaituwa a gurin manyan abin nan. Ashe kun ga delegate nan da ake yi, inda musulunci ne ba haka ake yi ba. Ko an sa delegate sun je sun yi zaɓen su, to kuma ya kamata a yi expand ɗin ga sauran jama'a na constituency, in ma na menene, kuma kowa a gana shi. Kun ga yanzu bai tsaya nan ba, bayan ya ji daga manya sabon da suke tare suke zuwa wasu daga ciki, sai kuma ya tafi zuwa ga sauran jama'a, su ne ayan. Fara'a hawa aktharuhum fi Uthman, sai ga mafi yawansu duk sun karkata zuwa ga Usman. Kaga yanzu wannan ya nuna cewa ba wani hamayya ko wani abu, shi ya fi cancanta mai khalifanci. Kuna fahimta? Wannan tamkar yana kanta da mu yadda ake yi. Ko mu an ce ba haka ake yi ba, amma mu kwatanta mana, mu kwatanta dai duk da yadda abin yake, mu kwatanta. Kun san abin da ya sa 'yan siyasar Najeriya ba za su taɓa yadda, mafi yawancinsu ba za su taɓa da a yi tinke ba, saboda sun aka yi tinke duk miyagun nan duk sun gama yawo. Ba gane ba? Kun san tinke ko? A fito da mala ce ga Malam Zubairu, ga Malam Lawal, masu san Malam Zubairu su tsaya a gaban su bi bayansa, masu malam ka san tinke kenan, ba wani abun nan. To ina gaya ma duk irin wayannan da an yi abun nan su, amma saboda sun san mutane ba za su haka duk za su tafi. Shi sun fi so a yi wannan na delegate. To delegate din ma ya zama kuma kuɗi yanzu, kuma ba taɓa yin wannan ba a duniya gaba ɗaya sai Najeriya, shi ma sai a wannan karan. A Afirka ba wata ƙasa, ka gaya mun ƙasar da ka an yi irin wannan na delegate. Har ma aka yi cartoon ɗin wani mutum, wai shi da ya ce ina neman takara ne, ina so yi takarar shugaban ƙasa. Daga haka za a cewa sai ka yi, sai ka yi, ta a ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Gaskiya na canza ra'ayi. Aka ce ka canza ra'ayi? Ya ce ya canza ra'ayi. Ya ce yanzu ni ma delegate zan zama. Eh, to wani saboda ya ga yawa takara, wato zai ta kashe kuɗi, amma delegate ya ga inda ake samu a banza kawai, yanzu mutum ya samu miliyoyi 20 da wani abu da sauransu. Kuɗi ba wani ya jama'atar musulmi. Wanda mai yake karantar da 'ya'yanmu ko yaran da suke tasowa yanzu, wanda su ne shugabanni a nan gaba, me yake karantar da su? Tsoron Allah. Wannan shi ne tsoron Allah. Allah ya samu gani. Wa akhraj Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya fitar da hadisi, wal Hakim, da Hakim, an Ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, annahu qala lamma buya Uthman, cewa lalle Abdullahi dan Mas'ud, kowa ya san waye Abdullahi dan Mas'ud ko? Abdullahi dan Mas'ud ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ne daga cikin alƙurra, makarantan Alƙur'ani guda huɗu. Wannan manzo Allah ya ce duk wanda yake so ya karanta Alƙur'ani sabon sa fil kamar yadda an ka saukar, to ya karanta a bisa muryan, a bisa kira'ar Ibn Umma Abdin. Shine Ibn Mas'udin, shine spy ɗin manzon Allah sallam. In manzon Allah sallam na tafiya, wani lokaci ya tsaya a gaban manzon Allah, wani lokaci ya dawo bayan manzon Allah, wani lokaci ya tsaya daman manzon Allah, wani lokaci ya tsaya hagun manzon Allah. Wai mai hikiman wannan? In wani abu zai cutar da manzon Allah, ya cutar da shi, ya same shi, manzon Allah ya tsira, ko gaba ko baya ko gabas ko yamma. Shine in manzon Allah sallam ya miƙe a majalisi zai shiga gida ko zai je wani guri, shi yake sama manzon Allah takalmi. In manzon Allah ya zo guri, shi yake cire manzon Allah takalmi. To ban sani ba ko daga nan ne sarakuna wasu su ma, to sarki kai ka kai manzon Allah ne? Za ga wasu ai ba ya damar sa takalmi, wasu sai wurin ce takawan ka lafiya, ce a ce maka takalmi, kakka yadda ce a ku bari, ku bari mun takalmi sa da kaina. Suna kira ma girman kai ne, girman kai kuma ba zai kai mutum ko ina ba, wallahi sai wuta. Su ban maka abin ka kawai ka sa. Ko ba gane ba? Manzo Allah daban yake da sauran mutane. Yawwa, to shine Abdullahi dan Mas'ud. Kun gane ko? Shine wanda ya fara bayyana karatun Alkur'ani a bayyane. Abu Jahal ya mare shi ranar yaƙin Badar. Wasu ka ce yaƙin Badar, wasu ke rinjaya a yaƙin Badar? Musulmi. Akwai wasu yara Ibne Afra suka yi ma Abu Jahal jina-jina. Abu Jahal na kwance a cikin jini sheme-sheme. Abdullahi dan Mas'ud, kamar da an ka sifanta shi, mutum ne mai ƙaramin ƙauri, ƙaurin shi ɗan nahib jiddan, ɗan siriri ne ƙaurin shi. Har wata wasu sabo sun ga ya hawo menene, sai suna mai dariya saboda ƙaurin shi. Sai manzo Allah ya ce wannan kafan shi a cikin aljanna ya fi abin nan. Ina ba manta. To shine ran da ya zo yaƙin Badar, bayan wa'annan Ibne Afara sun yi ma Abu Jahal lalas, yana cikin jini shame-shame, ya kusa, yana kusan gargara. To shi ma Ibn Mas'ud sai ce ni ma bari in rama abin da kamar, ni ma bari in hau libidi. To saboda mutum ne dan ƙarami, sai da ya samu wani dan sanda ya fara dan taba dan tsokar, ya tabbatar da makasansa ya riga ya abin nan. In ya ga ya dan yi abin da, to sai ya taba, ya zungure zungure shi, ya ga bai abin bai ce to ni ma yau bari in hau libidi. Ya ce ni ma yau bari in hau libidi. Shi ma yau sai ya karasa shi. Ya ce ni ma na rama abin da kai mun, na mare na da kai mun, na rama. Shi ya karasa shi, shi ya karasa Abu Jahal. Kuna fahimta? Saboda haka Ibn Mas'ud, ran da an kai ma Uthman bin Affan taffa, aka mai mubaya'a na cewa shine khalifan manzo sallam, sai ya ce umirna amarna khaira man baqiya, umirna khaira man baqiya, an shugabantar mana da mafi alkhairin wanda ya rage. Walam na'am, ba ma kyama, an shugaban mana da mafi alkhairin wanda suka rage, Uthman bin Affan. Kuna fahimta? Ma'ana ya confirming abin yayi daidai kenan, godiya ga Allah. Kuna fahimta? Tayyib. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekara ne, shekaran da Umar dan Khattab Ya rasu an ka ainihin wato yi masai na Uthman mubaya'a. Min khilafati, a wannan shekara ne na khalifancinsa, futihatir Rai, an ka ci wani gari da ake ce ma Rai da yaƙi. Wa kanat futihat, ta kasance an ci ta da yaƙi, wantaqadat, kuma ta yi tawaya, ta yi ƙasa. Wa fiha asaba nasu ri'afun kathir. A dai wannan shekara ne haɓo mai yawa ya samu mutane da yawa. Haɓo, ciwon haɓo ya dinga samun mutane, jini ya ta zuba ba ƙaƙƙautawa. Kuna fahimta? Faƙila laha sanatul ri'af. Ganin haka sai aka samu wannan shekara shekaran haɓo. Kuna fahimta? Wa saba Usman ri'afun, har shi sahabi sai na Usman khalifa haɓo ya same shi mai yawa, wanda saboda yawan haɓon hatta ta khallafa an alhajji wa ausa, har ya kasa zuwa aikin hajji. Ya sanya wani ya wasu ci da cewa wani ya je yi, ba zai iya yi ba. Za ka zo kana huɗu ba jini na zuba, ba zai yi ba. Sai mai a Madina, bai je ainihin aikin hajji ba. Dama khalifa ga al'ada, kamar yadda manzo Allah lokacin da ke rayu shi yake hutuba Arfa ko? To yanzu tun da ya rasu, duk khalifan da yake ba manzo shine zai ne hutuba Arfa, shi zai sallah da sauransu duka. To amma saboda tsananin haɓo da ya same shi a wannan shekarar, sai mai bai iya ma zuwa aikin hajjin ba, sai wasu ci ya shugabantar da wani, ya delegating wani. Wa fiha futiha min ar-rum khusunan kathira. A dai wannan shekara ne har yau an kaci wasu gano, wasu garuruwa manya masu ganowi da yawa. Wa fiha walla Uthman al-Kufata Sa'd bin Abi Waqqas. Kuma a cikin wannan shekarar ne Uthman dan Affan khalifa ya shugabantar da Sa'ad dan Abi Waqqas ya zama shine gwamnan Kufa. Wa azala Mughira, da Mughira ibn Shu'ba shine gwamna, sai Sayyidina Uthman ya cire shi ya maye mashi da Sa'ad bin Abi Waqqas. Kuna fahimta? Wa fi sanati 25, a shekara ta 25 bayan hijira, azala Uthman Sa'adan an al-Kufa, sai kuma Uthman ya cire Sa'ad wanda da ya sa shi, ya cire shi daga Kufa. Wa wallal Walid bin Uqba ibn Mu'ayt, sai ya shugabantar da Walidu dan Uqba dan Abi Mu'ayt ya zama shine gwamnan Kufa. Wa huwa sahabiyyun akhu Uthman al-ummi. Sai dai shi wannan na biyun, wato al-Walid dan Uqba dan Abi Mu'ayt, dan uwan Sayyidina Uthman ne ta ɓangaren uwarsa, wato li'ummai suke da shi da Sayyidina Uthman. Menene? Li'ummai ne, wato uwarsu ɗaya amma uba kowa da nashi. Kuna fahimta? Wa zalika awwalu ma nuqima alai. To wannan shine farkon abin da aka fara kyamata akan sahabi Uthman, cewa ya fara ƙwace matsaye yana ba dangin shi na kusa. Li'annahu athara aqaribahu bil wilayat, wai domin sai na Uthman ya fifita danginsa na kusa da shugabantan jihohi, governors, da ya babba 'yan uwansa na kusa. Sai aka fara zarginsa da wannan. Buke kuma an hikayato cewa annal Walid, cewa shi lalle wannan Walid din dan uwan Sayyidina Uthman ta ɓangaren uwarsa, wata rana salla bihim sub, ya musu sallan asuba. Sallan asuba raka nawa ne? Biyu. To bari ku ji. To shi wannan da Sayyidina Uthman ya shugabantar a matsayin gwamnan Kufa bayan ya cire ainihin Sa'ad bin Abi Waqqas, an ka ce wata rana ya yi ma jama'a sallan asuba arba'an, ya sallaci ya musu raka'a huɗu, raka'a huɗu. Amma mai dalili? Wa huwa sakran, alhalin yayi mai. Kun kuma da me ke sa maye? Shan abubuwa masu tafiyar da abin nan. Shi yasa ya ma mutane sallar asuba a raka'a huɗu maimakon raka'a biyu. Sun maltafata ilayhim, sa'an nan bayan ya musu raka'a huɗu da ya sallame, sai ya zuwa gare su, faqala, sai ce: "Uzidukum, na ƙara muku ko? Na ƙara muku ko? Na yi muku ƙari a cikin sallah ko?" Bayan ya to yanzu kaga wannan wanda suke suka sai na Umar sun samu kafa kenan. To aka yi nan Ga nan ka je ka cire mana, ka zo ka sa mana wani wanda ya je ya yi maye, ya zo ya yi mana sallan asuba raka'a huɗu. Muna fahimta? Allah ba yanda bai jarraba bayansa. Ina ba za mamta. Ya ce lokaci yayi? To, an ce lokaci yayi. Haka za mu tsaya a nan. Amin malam. Sai Allah ya kai mako mai zuwa sai mu tashi daga muka tsaya kafin lokacin nake cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabi. To wannan karatu da muke amma makaranta muka fassara shi daidai, Allah shi datar da mu da ladan kuran da muka yi a ciki, Allah shi yafe mu, shiga fata mana abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure ba samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda da shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunansu da iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitunan da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani da zukatan mu. Allah ka muna fuka gabaki ɗaya. To akwai babban rashi da muka yi kamar da mafi yawancin mun ka sani, a Sheikh Alqadi Dahiru ibnu Sheikh al-marhum al-Fadil Sheikh Muhammad Awwal Abubakar, Allah ya masa rasuwa ranar Laraba bayan jinya ya gajeruwa da ya ainihin fama da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi, ya ramshe shi, gafarta mai, ya ji kan mahaifinsa, ya ji kan babban malamu a Sheikh Muhammad Gumi da sauran bayan Allah manya-manyan malamu da suka rasu, ya sa suna cikin kyakkyawan matsayi. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya masa albarka, ya masa tukuci da aljanna. Ya rasu ya bar mata da 'ya'ya da 'yan uwa da gwaggwanni da baffanni, duk muna fata Allah shi masa albarka. Mu kuma da zan da ta zo, Allah ya sa mu cika da kai da imani. Allah shi munafika gabaki ɗaya. Sheikh Dairu Lawal Abubakar abokina ne a shekara 30 da na wuce, kuma gaskiya mutum ne wanda ko da an bata maka rai a gida, in ka haɗu da shi, to wallahi sai ya sa wannan ɓacin ran ya gushe da gare ka. Mutum ne mai barkwanci, kamar yadda muka san babban malamin Ashelu Abubakar, ka sai yana da barkwanci, ya sa ka yi dariya ko da an ɓata mare sai ka manta da ɓacin ran da aka yi ma. To mutum ne mai barkwanci ƙwarai da gaske, inda za ku haɗu da shi ku minti 5, to wallahi sai ka yi dariya, sai ka ɗan samu annashuwa haka da shi. Mutum ne mai barkwanci, kuma baya so ya ga ana cikin rashin jituwa da wani da wani, baya so. In ya sani sai yayin da ya mai ya sulu insha Allah. To kaga wannan daga cikin ɗabi'unsa ne wanda ni na sani, na shaida wannan, ni shahid ne akan wannan. Haka muna fata Allah ya jin shi, Allah gafarta. Kuma abin ban sha'awa, an yi masa promotion kenan, alƙali ne, an mai promotion, sai aka yi posting ɗin shi zuwa Makarfi. Kuma ranar Litinin ya je, ran Laraba ya rasu, ran Litinin ya je can Makarfi ɗin. Amma da sun ka dawo, direban da ya tuka shi, da sun ka dawo, kafin ya fita daga cikin mota sai da ya ɗan daɗe. Ka gano nuna cewa lokacin ciwon ya fara masa. To a cikin wannan dare dai bai kwana a gida ba, asibiti aka kai shi. Kun ga Litinin, kashe gari ya zama mai Talata. To Talata kuma sai abin ya zo kuma sai ta karuwa, ta karuwa, numfashi ya fara abin nan. Zuwa ran Laraba da safe Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa abin shi. Muna fata da shi Allah gafarta mana, sa jina mu kuma. Irin wayannan rashe-rashe da muke samu na malummanmu da alƙalai da sauransu, suna daga cikin alƙalai guda biyu waɗanda suke da makamai guda biyu da Allah ya ba su. Alƙalai kuma manyan limamai na manyan masallatai na Juma'a. Ban ce su ba ne, amma ni wanda sani don abokanai na ne, su na tabbatar nan guda biyu, da shi da Sheikh Murtaza Nasir wanda ke zuwa gobe ne ke zuwa ko alƙali Talata ko a alƙali. Kun ga shi ma alƙali ne, kuma sannan babban liman ne na babban masallacin Juma'a, kuma ɗaya daga cikin manyan malummanmu. To kun ga abin ban sha'awa ƙwarai da gaske.
Kuma mutane ne masu ƙoƙari gurin alƙalanci gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala da suke. To muna fata shi da yake rayun da sauran maluman mu, Allah shi musu muwafaka, shi kuma da ya rasu Allah jinsa Allah gafarta mai. Allah ya sa irin wannan rasuwan ya zama murfin tunani gare mu, mu dawo mu gane cewa musulmi su dunkule su da tsintsiya maɗaurin ki ɗaya shine kadai mafita ga irin wannan halin da muka ciki, kuma mu tuba zuwa ga Allah daga laifin da muka yi masa. Allah shi muwafaka ga baki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كان مسيئا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. أما اللهم اجعل مثواه الجنة، اللهم اجعل مثواه الجنة، اللهم اجعل مثواه الجنة برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله, na gani an post a cikin platform na wannan masallaci, malam Allah ya dawo mana shi lafiya, Sheikh Muhammad Dr. Sheikh Dr. Muhammad Suleiman limamin, an ce mu ma shi sallah ko masha Allah, alhamdulillah, Allah ya kara masa lafiya. Wani ya nuna cewa malam ya samu lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya albarka, Allah ya ja kwana, ya ba su ikon ci gaba da ayyuka da suke yi na ɗaukaka musulunci da kare musulunci. Allah shi mafaka gaba ki ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kar mu manta muna ma yan uwanmu alhazai wanda suke can ƙasar Saudiya da wanda ba su ba, muna musu fatan hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah.